Riga ma da nake sawa ya zama abin magana. Ni ban san iyakacin rigar da na kyauta da ita ba. Agogo da nake sawa ya zama abin magana. Gida da nake da shi ya zama abin magana. Mu abin da yake gabanmu Bauchi ne, ba mu da gida a Dubai, ba mu da gidaje a Lagos hawaye gidajen sama, ba mu da gidaje a Singapore. Gidajen da suke da shi ma a nan EFCC sun ce mai kilimi a bamu. Amma muka ce wai mun yafe musu. Jiya na roƙa a wajen ƙananan hukumomi 10 cewa ni Ƙauran Bauchi na yafe abin da aka mu. Don Allah a daina cin amana wa 'yan siyasa, mu ma mu riƙa haɗa kai. Muke roƙon Allah ya mana shi ne ya san cewa sai ya ce ja alhaq wa zahaqa batil inna batila kana zahuqa. Idan gaskiya fito ƙarya ta duku, to muna roƙonsa ya mana wannan aya. Wa qadimna ila ma amilu min amali. Ya biya dai tsakanina da mutane na yafe musu, amma dai wanda suka yi laifi a hukunta su. Muna godiya da nasara da Allah ya bamu a baya. Wannan zaɓe ya zama gagarabadau, kuma Allah ya bamu nasara. Wannan shan ruwa ne na kira ne saboda abu biyu: mu bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yi walima, mu sha ruwa da 'ya'yana masoyana matasan Bauchi da mata jihar Bauchi. Mu Bauchi ne a gabanmu, daga Bagoro zuwa Zaki, daga Toro zuwa Kirfi, duka mun zama ɗaya. Kun ga yadda nake ayyuka. Muna godiya wa iyayenmu da shugabanninmu da suka jajirce suka ba mu goyon baya. Insha Allah ba za mu ba ku kunya ba. Mun gode, Allah ya sa mai sallah lafiya.